Najeriya ta rikice, sojoji sun aika zazzafan gargaɗi. Tabbas a halin yanzu a Najeriya ba abin da za a ce sai dai a ce la haula wala quwwata illa billah, domin kuwa tabbas babu ƙarfi ko kuma wata dabara sai a gurin Allah. A yanzu haka hargitsewar da Najeriya ta yi ta wuce misali, har an fara tunanin ya kamata sojoji su gaggauta ƙwace mulki daga hannun Tinubu.
Mu ba ma son mulkin Tinubu, muna son sojoji su ansan mana mulki, ba ma son mulkin kama karya.
Kiraye-kirayen da ake yi yanzu zuwa ga sojojin Najeriya su ƙwace mulki daga hannun Tinubu ya yi yawa. Daga ƙarshe kuma sojojin sun yi martani zuwa ga 'yan Najeriya akan wannan kiraye-kiraye da suke yi, inda suka ce sam babu wannan magana ta ƙwace mulki daga hannun Tinubu, ma'ana duk inda ake buƙata su karɓe mulkin, to su fa ba za su karɓe mulkin ba. Babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Christopher Musa, shi ne ya bayyana wannan magana cewa tsakaninsa da gwamnatin Tinubu ba batun ƙwace mulki, sannan kuma ya ja kunnen masu zanga-zanga da babbar murya cewa in dai aka ci gaba da irin wannan zanga-zanga ta lalata dukiyar al'umma, to tabbas za su shigo su gyara wa kowa zama, kowa sai ya shiga taitayinsa. To wannan jan kunne da tsoratarwa da sojoji suka yi wa masu zanga-zanga ya fusata al'umma da dama a Najeriya, har ya sa wasu suka fito cikin tsananin fushi da rashin tsoro, suka mayarwa da shugaban sojojin wato Christopher Musa zazzafan martani.
Ba fashi zanga-zanga, ko mutuwa ne a ɗaugawa ta a kai ta wurin zanga-zanga. Kuma muna kira da kakkausan murya ga shugaban sojoji na Najeriya ya kama kansa, ya yi aiki kamar yadda doka ta sa shi aiki.
Baya ga wannan, shugaban na sojojin Najeriya, Christopher Musa, ya ja kunnen 'yan zanga-zanga masu ɗaga tutar ƙasar Rasha, inda ya ce sam ba za su amince suna kallon wannan al'amari a haka ba. Christopher Musa ya faɗi wannan magana ne bayan wata ganawa da ya yi da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a jiya Litinin 5 ga watan Agusta shekarar 2024, kuma da alama sun tattauna ne akan sabon salon da masu zanga-zanga suka shigo da shi, wato na ɗaga tutar ƙasar Rasha a gurin zanga-zangar, inda masana doka ma suna ta tsokaci akan wannan abu cewa ba ƙaramar magana ba ce, laifi ne wanda idan mutum ya aikata hukuncin kisa ne kai tsaye akan shi.
Kuma edita, wannan abin da suke yi, su matasan nan suna ɗaukan wannan tutar har suna maganganu akan Rasha. Disloyalty ne to ƙasa, zai iya zama laifin da ake kira treason. Treason kuma yana ɗaya daga cikin laifukan da suka fi kowanne tsauri a dokar Najeriya, don hukuncin kisa ne a kai.
To sai dai dangane da wannan al'amari na daga tutar ƙasar Rasha a gurin zanga-zanga, wanda shugaban sojoji na Najeriya Christopher Musa ya ja kunnen masu zanga-zangar, an kuma samun wani fusataccen matashin ya yi mayarwa Christopher Musa zazzafan martani, har ya kira shi da suna ɗan Daudu, tun da dai har sun kasa shiga cikin daji su kawo ƙarshen ta'addanci da rashin tsaro.
Jama'a, da Allah zan yi magana akan wannan matsiyacin ne, ɗan Daudin, karen Yahudawa, Christopher Musa, a kansa zan yi magana. Kai Christopher Musa, idan kana neman wayanda suka ɗauki nauyin a ɗinka tutar Rasha idan a ɗaga ta a filin zanga-zanga a arewa, mu ne. Mu ne. Kuna tunanin cewa akwai wani kalaman bakinku da kuma da wani zara idonku da zai sa mu ji tsoronku? In ba raina hankali ba, yanzu kai kana da kunyar da zaka fito ka ce wai duk wanda ya ɗaga tutar Rasha wai hukuncinsa hukuncin kisa ne? To sai ku zo kashe gabaki ɗaya mutanen Najeriya. Dama ai ba ku da aiki in ba kashe talakawa ba ai. Ai mu yanzu ba ku da aiki in ba kashe talakawa ba. Ga wanda jinin su can ya halitta dan ubanku. Astaghfirullah, ban so ne asar ba, amma ta kama ni. Ga wanda jinin su can ya halitta, wanda ya kamata, wanda ko ta kowane ɓangare hukuncin su hukuncin kisa ne, ga su can a daji su Turji dan kaniyarka, ga su can a yankin Maiduguri yan Boko Haram dan kaniyarka, ga su nan a jejin a Mina, jejin Mina, duka suna nan. Dan kaniyarka baka je ka ɗauki hukuncin kisa ba, zunzurutun kare na mana hankali, wawa yan daudu kawai, karnukan Yahudawa kawai. Ana haɗa baki ana kashe danginku, ana kashe ƙasarku, har yanzu kun ƙi ku gane. Wai yanzu da gangan muka ce a ɗaga tutar Rasha da gangan, saboda mun tabbatar da cewa abin zai ƙona muku rai. Watan zunzurutun abin ya ƙona muku rai shine kuka fito kuna cewa wai hukuncin kisa. Idan kun fasa kashe mu, Allah tsine muku albarka. Kai yanzu kai shugaba Christopher Musa, har kana da wani kwarjinin da zamu ji tsoron ka dan kaniyarka? Kana da wani kwarjinin da zamu kalle ka kai tunanin zaka faɗi magana? Ai kai da ɗan daudu yanzu, kai da kai ni na rasa ma da me zan tsira ka, saboda ni ban ɗauke ka ma wallahi a soja ba. Ban ɗauke ka ma wai a soja ko kuma wani babban ma'aikaci ba da har zaka fito ka yi magana. Oke, saboda Allah ya baka bindiga ko?
Ya baka kaki, daman ƙarfin ku akan mu ne talakawa. To don uwarku mun gane ko su ko ina kuka dosa, sai ku taru ku zo ku kashe mu. Kuma tutar Rasha ce, ba za mu daina ɗagawa ba. Daman mun yi haka ne yanzu, ba dan mun ɗaga tutar Rasha ba kenan ba za ku ji kukan mu ba. Da gangan muka yi saboda mun tabbatar da cewa za ku ji zafi. Wai har ku ce wai tamkar ka raina ƙasa, an raina ƙasa ne. Mun raina Najeriya. Najeriya me ta yi mana? Najeriya da take kashe ƴaƴanta, take kashe ƴaƴanta, take sa ƴaƴanta cikin masifa, cikin talauci, take koran ƴaƴanta daga cikin gidanta. Eh, uwar da take koran ƴaƴanta, take hana ƴaƴanta abinci, take zuwa take yanka ƴaƴanta, har wannan gidan wannan ƴaƴan ne kuke tunanin za su ga kimar uwarsu? Ku je ku gyara. Uwa an santa da tausayin yara da kuma bin abin da yara suke so da kuma ba su tarbiyya, amma ku don uwarku ba abin da kuka yi mana. Kuma daga tutar Rasha yanzu aka fara zanga-zanga, yanzu aka fara. Watan ba da mun daga tutar Rasha ba za ku ji kukan mu ba kenan ko? Ba za ku ji kukan mu ba kenan ko? Dan ƙaniyar ku tafi jeji mana. Yanzu kai sojan Najeriya ma, dan girman Allah, kai Christopher Musa, dan ƙaniyar ka har kana da ikon da zaka ce kar abu. Tun da kai bidiyo na farko kana cewa a dai kar a fito zanga-zanga, nake ta Allah Allah ma bidiyo. Wallahi alazim lokaci abubuwa ne suka mun yawa, amma yanzu na samu damar da zan maka bidiyo in warware ka dan ƙaniyar ka. Ai wallahi ba ku da yanci, ba ku da idan da za mu kalle ku, ku dai sojojin Najeriya. Allah, amma wasu daga cikin su, musamman manya-manyan sojojin Najeriya, banzaye kawai. Kuna kallo an rikitar da ƙasar ku, ana wulakantar da. Ka koma jeji mana. Ai akwai wanda hukuncin kisa ya kai ya zauna a kansu, akwai su ai, ga su can a jeji. Yan karan nan kun kasa komai, kun dawo cikin gari, cikin talakawa, tan su kuka raina. Wai in suka daga tutar Rasha wai ku kashe. To ku kashe, ku kashe yayanku. Da in kun kashe sai mi? In kun kashe sai mu, ku zama za ku yi? Banzaye, karnukan Yahudawa. Uwarku, uwarku baturiyar ga ta can America. Na rantsa da girman Allah wannan karan sai ta ci ƙasa. Idan Allah ya sa America ta ci ƙasa, na rantsa da girman Allah da bulala za mu ci kaniyar ku. Har gida za mu je mu samu mutum, wallahi mu sayan kan rago. Mi addu'ar mu ɗaya, Allah ya wargaza ƙasar America inda kuke zuwa kuna ɗauko setup ɗin. Kuma tutar Rasha yanzu muka fara ɗaga. Ba wai mun yi hakan, ba wai Rasha ce ta ɗauki nauyin mu ba, mu ne muka yi domin muka yi muku abin da zai taɓa zuciyarku, kuma ya taɓa. Kuma haka za mu yi ta yi, tunda ku ma ba ku yi mana abin da zai faranta mana rai ba. Kullum cikin masifa da wahala kuke samu. Azzalimai, Allah tsine maka albarka kai Christopher Musa da kai da magoya bayanka. Allah wadaran da kai. Kuma za mu ci gaba da addu'a. Na rantsi da girman Allah sai kai mutuwar wulaƙanta, ko a hannunmu ko a hannun sauran jama'a. Allah, tun daga abin da ya dace kai a ƙasa ka ƙi kai, da kai da shugabannin naku banzaye daga karnukan Yahudawa. Ku kwantar da hankalinku jama'a, insha Allah sauƙi yana zuwa. Mu yi ta addu'a Allah ya bamu nasara. Akwai babban nasara, shi ya san a ina take ai. Iyayen gidan naku, na rantse da girman Allah, duk sanda aka ce babu su, wallahi zaman Najeriya sai ya gagare ku. Kuma duk masifar da kuke so ku jawo mana a cikin Najeriya ku kashe mu, in Allah da Allah sai ya kare mu. Banzaye da kikai kawai, jahilai, yan iska wanda ba iyaye masu yanka ƴaƴansu, masu yanka danginsu.